أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، farko muna ma Allah godiya, godiya wanda ya kamance shi, godiya shi ne wanda kuma ya cancanci godiya. Ba wanda ya cancanci godiya kamar shi Ubangijinmu, wanda ke mana ni'imomi wanda bai da iyaka. Muna gode masa wanga ranar mu kuma yau da muka dawo, ya ba mu ƙarfi, ya kuma ba mu lafiya, ya gayyato mu kuma mu zo mu zauna mu faɗi kalma guda wanda ni da masu ji na da su yi amfani da shi. Muna ma Allah godiya, kuma shi ya cancanci godiya, kuma dole ne mu gode masa domin ya yi abin da wani ɗaya cikinmu ba zai iya yi ba. Ina salati zuwa ga annabi na, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan da ma'aikin Allah akan talikai duka baki ɗaya, manzonmu kuma annabinmu kuma masoyinmu kuma mai cetonmu a ranar tashi alkiyama ga wanda suka bi shi. Ya Allah, ka sa mu cikinsu, ka sa mu ɗanshin masu bin shi. Allah, ka sa mu cikin masu bin annabi, masu jin maganganun shi, domin shi Allah ya umarci wanda ya bi annabi ya tsira. Allah ya sa mu danshe shi. In kun gan mu yau, zattutukan mu ne da aka hore mu zo muna ta faɗi, shi ya kawo mu wanga mazauni yau kuma mun dawo. A wancan mako mun yi zance kan tawakkul. At-tawakkul kan Allah da kanshi ya umurci annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaman tawakkala alal hayy alladhi la yamut. Yace ya dogara bisa kan rayayyen da bai mutuwa. Wane ne bai mutuwa? Wane ne rayayye? Wane ne sayayye? Alqayyum, she Allah. Shi ne Allah. Allah da kanshi ya umurci annabinsa Annabi Muhammad cewa ya dogara bisa kansa. Sai muka yi zantutuka da dama, muka nuna cewa kamar wani lokaci ne aka ce ma annabi ya dogara bisa kanshi. Ashe duniya, rayuwa ba ta zuwa maka yadda kake so, rayuwa ba ta kasance yadda kake so. Ya sami annabinmu, dole kuma ya sami mu ma mabiyansa. Wai fitintinun da yake waye shi, damuwa cikin gidan shi da waje, fitintinu na da'awa, gashi nan dai ko ta wani wuri, ko ta wani ɓangare, fitintinu ya mamaye shi. Sai Allah ya hore shi kaman to, duk damuwan ga da kake ciki da fitintinun da yake waye da kai, ke dai ka saya fintin, saya kan rayayye, saya bisa kan rayayye wanda bai mutuwa. Wanda kuma zama rayayye bai mutuwa shine Allah. Sai muka yi zance da dama kamar inda yau da annabi ake da wanga zance, Allah ya furta wanga magana cikin Alkur'ani sa mai girma. Ashe yau ba annabi, yanzu ta mu kenan. Wannan zancen akan mu musulmai da muminai da mu ake yau. Shi yasa masu jin mu da masu sauraron mu, muna gaishe ku wanga maraitan ga da muka zo muku da zance kan mu da ku duka mu dogara bisa kan Allah. Babu shakka, ko yaya kake, she Allah ya jarabce ka. Rayuwan nan ba hannunmu yake muke control ba, Allah ke control mu. Kuma shi ne mahaliccinmu, shi ne wanda ya kawo mu a duniya, ya aje muna dokoki, ya ce mu ji maganarsa kuma mu bi maganarsa, mu aikata alkhairi, ba don kuma don mu zo kiyama ya saka muna. A cikin alkhairi shine jarabta. Ashe jarabta ma ya same ka ma alkhairi ne. Domin zan kai haƙuri kan wannan jarabtan da Allah ya jarabce ka, don jarabtu suna da yawa, irin nawa ba irin naki ba ne. Taki daban, nawa daban, naka daban, nashi daban, kowa da irin nashi jarabta. Sai muka yi zantutuka har muka zo muka kai kamar duk wanda ya bar Allah ya dogara kan wani abu daban, mai shin ya tabe kuma ya yi hasara. Mai shin ya tabe kuma ya yi hasara, don ba dogara kan komi kamar da muke gani wancan mako mun faɗi.
Masu sa gishiri cikin kudadensu a kasuwa, masu sa tankwa, masu ce wurin cinikinsu farko Hassan ya zo ba Husaini ba, ko Husaini ya zo ba Hassan ba. Akwai watan ta dafa abincin da ta sayar, sai ta nemi tagwaye su zo su sayi abincin, sannan ta fara sayar ma. Waɗanga akidodin ga naka ɗauko shi, wanga kitabun ra'asin ga naka ɗauko shi. Shi sa muke bayani, saboda mun san kanmu. Mutum ya fi maili da wani ya ce ga wani abu ka taimaki kanka da shi. She ka bar Allah ina wanda ya kawo ka duniya, wanda ya halce ka, wanda shi ne kominka. Abinda Allah ya baka wani ma bai iya baka. Wa in yau ido guda ya kulle, wa zai baka? Wa zai yayi maka irin idon da Allah ya yi maka? In kunninka ya like, wa zai baka? In bakin da kake magana in ya rufe, in Allah ya rufe shi yau, wa zai baka? Shi yasa yan waye na musulmai, hasata mu mata, mu ne ba mu wuya an rude mu a ce mu tashi a taimake mu, mu tashi mu shiga wurare a taimake mu. Ina za mu shiga banda raka'a biyunki? Raka'a biyunki ya ishe ki, ki tashi ki yi alwala. Kowane irin lamari ya dame ki, kowane irin damuwa, ciwo ne ya addabe ki, kira Allah, huwa shafi, huwa shafi. Shi Allah nan shi ne mai waraka, shi kuma ne ya warkar da ke, to ba ciwo bayansa. Me ya addabar da ke? Kuɗi kike nema, ko sarauta, ko haifuwa? A'a, yan uwana, yan uwayena da kuke ji na, mu duka mu duba Allah, mu fuskanci Allah. Sarauta kike bida, kuɗi kike nema, haifuwa kike nema, wallahi Allah ne mai ba da waɗanga duka. Duk wanda ya ce zai baki, to in baki gane ma, in ya baki ma yau, gobe ya kore ki, gobe ma ya karɓi. So da yawa sarauta da mutane ke ba junanmu, ake ba junanmu, idan kana tare da sarkin da ya baka sarauta ko kuɗi ya baka, she bai ga yadda yake so da kai ba, to ya ƙwace wannan sarautar nan hannunka, ya kuma ƙwace kuɗin nan hannunka. Amma mu duba sarauta Allah ke ba, kulillahul malikul mulk, tuti mulku man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Sarauta kake nema, ɗaukaka, shugabanci ne kake nema, ka fuskanci Ubangijinka. Mun yi zattutuka da dama har muka zo muka kai inda makirci ne waɗanda aka tattara za a yi musu. Muka karanta kamar alladina qala lahumun nasu inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Tsoron wasu mutane kike yi, shakkan wasu mutane kike yi, suna ta miki makarkashiya ko makirci safiya da marance. Yarwa ta bari imanin ki ya ƙarfi, don ba mai iya yi miki komi she Allah. Ba mai iya yi miki wani abu, wani shari ya same ki, to Allah ya tukka da kamar ya same ki ne. Shi yasa nan ina kira an kulla mutane har muka zo muka kai su wayanda aka ce ai musu tanadi, ana biyo su da makirci, ba abin da suka farshe imanin su ya karu, she suka karu da imani. Abin da suka fari ne hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce Allah ya ishe mu, Allah shine abin dogaran mu, kuma madalla da abin da ake dogara bisa kansa shine Allah. Shi yasa yan uwaye na nan fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadl, she suka wuce ko suka tafi da niyoyinsu da abin da suke ciki, suka ci gaba. She Allah kuma ya tanye su da fadalansu, wani cuta bai same su ba. Domin wanda ya ce yana kiyayyanka zai maka makirci, ƙarshen makirci kan shi zai koma. Wa makaru makarallah wallahu khairul makirin. Kaki taba ji tsoron mutum, ke ki ji tsoron Allah. Allah da kanshi na kira mu cikin ayan Qur'ani, wala takhshawhum wakhshawni. Yani kaka ji tsoron mutum, ko ya girman shi, ko ya tsawon shi, ko ya matsayin shi, inda gaskiya yake ka fito da shi. Allah wa kan mu ji tsoron mutane wai sun kashe mu ko su yi muna magani. Maganin ma ya same mu, dama wurin Allah ne. Wannan akida muke roƙon Allah ya ba mu. Abinki ya bata ya kare, ce Allah ne mai gyara.
Allahu akbar. Fadi kamar Allah ne mai gyara, dan wana, faɗi kamar Allah shi zai gyara maka. Shi yasa aka ce farko bayan musulunci al-iman. Rukunin imani aka ce shida. Ka yi imani da Allah, da mala'ikunsa, da manzannansa, da littattafansa, da ranar lahira, da kuma kaddara. Shine ƙarshen ga da muke faɗi. Ai kaddara ba ta zuwa shi da dogara da Allah. Diyanki ya mutu, ɗanki ya rasu, diyanki mace ta rasu, ki san kamar wurin Allah ne, ba wanda ya isa ya kashe miki ɗiya. Shi sa ku bar mu gano kamar imani she da kaddara. Kami a ce mutum mai imani, she abin ya same ka kuma ka sallama ka bar mishi, ko kika sallama kika bar ma Allah, to Allah nan shi zai miki abin da ke da kanki baki zata ba. Dole ne ki ga bakin ciki cikin rayuwa, dole ne ki ga damuwa, dole ne ki ga fitina, in ma wurin aurenki, in ma wurin yaranki, in ma wurin kasuwancinki, in ma wurin yani abokan zamanki, kin ga fitina. Don ke nan kin ce kin imani da Allah, tunda kin ce kin imani da shi, Allah ya jarabce ki. Da Allah ke magana wa cikin wani aya ce, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Haka kawai ki ce kin imani da Allah, ke kina son Allah, ke kin yarda da Allah, she Allah nan bai jarabta ki, she Allah ya miki test. She Allah ya jarabce ki, in ma cikin lafiyanki, in ma cikin kuɗinki, in ma cikin yaranki. Amma ba inda za ki juya face wurin Allah nan nawa.
Jalla wa ala.
In kin ga jarabta naki ne ki juya dare da rana kina kiran shi, dare da rana kina kiran shi, dare da rana kina kiran shi. Don shi ne mai magance miki, shi zai magance miki dukan lamari, shi zai miki magani. In kika yi haƙuri a bisa kan jarabta, kamar da wata bauyan Allah ta zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ciwon farfaduwa na bisa kanta, tana ta faɗi bata san ma ina take ba, har ta tube. Shi ta je wurin Annabi kamar ya mata mai, ya roka mata Allah. Don me? Domin ciwon nan ya rabu da ita. Sai Annabi ce, in kin yarda miki addu'a, ki samu aljanna da wanga ciwo, ko ki haƙuri. Shi ta zabi haƙuri. Allahu akbar.
Akbar.
Ta zabi haƙuri a bisa kan wannan ciwo. Amma bishe shi ta ce kamar to abin da take roƙon Annabi ne, in wannan ciwo ya zo mata nan tana fita cikin hankalinta, she ta tube. Annabi ya mata addu'a, in ciwon ya zo ka ta tube.
Allahu
Wannan shi Annabi ya mata addu'a don saboda ka ta tube. Amma ta yi hankuri da wannan ciwo. Ashe wani jarabta na nan da ke cinki, ko ina ci miki tuwo a kwarya, yana damunki, ba wanda za ki yi ma kuka shi Allah. Shi sa na yan waye na da ke juyo a cewa gidan boka, yanzu ma ya kai yawancin musulmi mu gidan osofo suke zuwa. Osofo, mai boli a saye, mai boli bai kama ruwa, mai zuwa bayan gari bai kama ruwa, me zai baki yar uwata musulma? An ce mu nemi ilimi, mun ki bidan ilimi. Da ilimin Allah zai lighting ki anyan da zaki bi. Amma sagaga kawai ke dan garin Allah ya waye, Allah ya baki dare ki kwana ki nishari kin tashi da safe kin kama anyan kasuwancin ki, ke dai a kwana banki duka ki nemi duniyan, baki gano ina ne anyan Allah ba. Yarwata, kin yi khasara. Kamar da muka faɗi, mun faɗi jiya, muka ce kowane lokacin imanin bawa in yayi ƙarfi, kaga dogaron shi bisa kan Allah sai yayi ƙarfi. Idan imanin ki na da ƙarfi, kin ga kaman ke da kanki dogaran ki bisa kan Allah yana da ƙarfi. Jama'a yan uwaye na, Allah ba mu imani. Har wa yau muna neman imanin nan. Allah ya tabbatar muna kan imani. Abu bai baki rasa abu ya zama miki bakin ciki. Ba rasa wani abin da kika rasa, sawa'un diyanki ta mutu ko danki ya mutu, ki saura kina zulumi, kina bakin ciki. Duk abin da ya wuce ki dama ba zai same ki ba ne, dama ba za ki samu ba ne.
Shi yasa yan uwaye na masu bakin ciki da abin duniya, hali a zo ma ya kai ma gaba da kiyayya. Wai wannan maluma na faɗi kamar wanga halin ga, in baka duba, wai shirkil khafi kenan. Tarayya me a boye. Jama'a, mu gano Allah, mu gane asirin Allah. In ya baka, shi ya ga dama ya baka, ba wayonka ba. Yasa jama'a, nan yau muna da abin da za mu faɗi yau shine aksamu tawakkul ala ghairillahi ta'ala. Mun faɗi kamar mu dogara bisa kan Allah, mun faffadi magana da na yi wancan mako kenan. Mu dogara kan Allah. Sarauta kike so, Allah shine mai bayarwa. Ke kuma da aka ba, ba wayonki ba, ba iyawanki ba. Iyawanki daga ina? An fi ki iyawa. Da wasu za a ba ma sun fi ki iyawa, amma Allah bai ba su ba, shi ya baki, jarabta ne miki. Haka in baki kuɗi aka baki, ko kuwa baki da kuɗin, kina neman kuɗi, ba an raina ki bane kamar da wasu ke faɗi. Wasu sun doki kamar in baka samu kuɗi ba kenan ka zama walakantacce mutum. Daga ina? Jama'a, kar mu yi tunani aka nan. Allah shi ke rabo kuma shi ke rabawa. Ahum yuqsimuna rahmata rabbik, in ji Allah madaukakin sarki. So dai wani ya samu wani daukaka, she wani she ya zama shi damuwa. In wani ya samu abin hannun shi, she ya zama ma wasu damuwa. To Allah na tambaya, shin ku ke rabo rahman Allah? Ku ke rabo? Rabo na Allah ne. In ka gana wani ya maka kyau, she ka roki Allah ya baka. Amma kaka ce kai baka gano ba ko baka yadda ba. Kana gaddama da Allah kenan, kana fada da Allah kenan. Shi yasa yau zancen mu nan wai aksamu tawakkul ala ghairi Allahi ta'ala, yani dogara bisa kan ba Allah ba, ya rarrabu. In ji ya ce wa tawakkul ala ghairi Allahi kisman, wai biyu ne. Ahaduhuma at-tawakkul fil umur, wai ɗaya, wasu na tawakkuli, suna dogaro kan wasu lamurruka, allati la yaqdiru alaiha illa Allah, suna dogara kan wasu ababen da ba su da ikon shi, mai ikon nan shine Allah. Mutum na dogara kan wani, misali, mutum na dogara bisa kan zobe, wai malam ya bashi wannan zobe, wai shine sa'an shi. Kaga mutum ya dogara kan bisa wannan karfe, zobe, kuma ba zobe kamar da muke sa wanga ba, wasu zobba baka gane ina ne waɗannan zobban nan suka fito. Yasa bai taba fita she da zobe, bai shigowa she da zobe. Wasu kuma layoyi, kamar da dai kullum malamai sun faɗi te, malamai sun faɗi. Mu yau muna kari ne, muna maimaitawa ne. Abin da nike maganan ga ba wai ba taba faɗi ba, an faffadi. Yarwata ko danwana, zobe bai yi maka komi. Wai at-tawakkul fil umur allati la yaqdiru alaiha illa Allah. Waɗannan ababen nan ba su da iko su iya su yi maka komi she Allah. Kalladhina yatawakkaluna alal amwat, kamar yadda wasu suke dogara bisa kan mamata. Mutum ya mutu ya kare. Ku mini gafara, kwatkwalawan mu aka muke da cambawan mu da dai adadina, yani waɗanda suka mutu suke kasa. Idan mai shi na so ya roko, she ya kira mamatan. In yana neman wani abu, she ya kira mamatan. In ji malumma, wa tawagit, da turaye, kamar da na faɗi. Mutum na dogara kan mamata da turaye fi wusuli matalibuhum min rizq, a cikin neman arzikinsu a wurin mamatan. Mutum ya mutu ya kare, raye ma bai baka ba, bayan ya mutu zai baka? Mutum na raye bai baka ba, bai yi maka abin da ranka ke son ba, bayan ya mutu shi zai maka? La abadan. Wal hifz wan nasr wash shafa'a, suna neman ceto. Ka ji suna ta kira mamata zo su cece su in sun shiga cikin wasu matsaloli. Jama'a, ina hankulanmu yake? Ina hankalin da Ubangijinmu ya bamu? Don da hankali Allah ya girmama mutum.
Allah bai bar mutum ya zama mutum ba face don ya ba shi hankali, da wannan Allah ya bambanta tsakanin mu da dabbobi. Shi sa nan hankalinmu ya yi aiki kamar ba dogara kan komi she wanda shi ya yi ke mutum da kanka. Yasa kamar turu, mutum ya karbi laya, mutum ya je tambaya, za shi hanya akwai sa'a. Wanga duka shirki ne, wa shirkil akbar. Tarayya ne babba. Tarayya babba. Jama'a, mu komo cikin hankalinmu, mu nemi addininmu, kuma mu tambaye malumma, wallahi mun ga hanya. Duk wanda ya abota da malami ya ga hanya. Kamar nake ga muku, mu almajirai ne, mu ba malamai ba ne, amma mu yi abota da su ne, shin muka samu kamshin nan kadan muke faɗin ga. Yar uwata, ba ki da kowa she Allah. Ba ki da kowa she Allah. Ma laki gairullah. La ilaha illa anta wa la ilaha gairu. Ba wani Allah ban da shi, ba mai miki, ba mai baki, ba mai faranta ranki she shi. Komi farin ciki ki dogara bisa kanshi, ki yi farin ciki daidai yanda ya gwada. In bakin ciki kuma ki yi bakin cikin ki daidai, kar ki ya wuce gona da iri. Ba rokan wurin mamata. Allahu akbar. Allah ya sa mu yi dace. Shi sa nan ba neman nasara a wurin turaye, ba neman nasara a wurin mamata, ba neman haifuwa a gidan turu, don da yawan musulmanmu sun shiga turu neman haifuwa. Yar uwata, kika shiga Allah ya baki, amma ya zama miki masifa. Ya zama miki masifa. Shi sa nan daya kenan, tawakkul ala ghairillahi, na ce na daya kenan na gaya muku, masu dogara kan mamata da turaye da kuma neman arzikinsu. Kafin mutum ya je, she ya je gidan turu a bashi wasu abubuwa ya zo ya wasar. Hey, in ruwa ne, in menene ne, yanzu ma ya kai gidan osofo, a je a karbo holy water. Musulmi, ina ke gidan osofo? Ina ke karban wannan holy water? Ruwan Zamzam bai ishe ki ba? Ruwan Zamzam kaɗai magani ne, abinci ne, waraka ne. In kina da Zamzam, duk masifan ki duka roki Allah cikin ki sha. Allah ya yaye miki. Abin yana tafiya da akida. In ba ki da akida, shi ke bar kina bi duk inda bai dace ba. Shi sa nan ba neman waɗannan duka da ceto wurin waɗannan ababa. Shi sa zan bar ma yar uwana ta yi bayani cikin Twi, ko Allah ya fi da wasu 'yan'uwayenmu musulmai da su ba su jin Hausa, in ta faɗi wannan ya yi musu amfani. Allah Ubangiji ya taimaka mana.
Amen. Yɛda Otumfoɔ Nyankopɔn ase. Onyankopɔn no a n'adom ne n'ahummɔborɔ de nnɛ nso akyɛ yɛn sɛ yɛmmra mmɛka n'asɛm. Ɛnyɛ sɛ nimdeɛ dodoɔ na yɛwɔ. Nyankopɔn n'ahummɔborɔ ne n'adom ɛna ɔde adom yɛn. Yɛda no ase. Aseda nyinaa nkɔma no. Ɛna yɛsrɛ asomdwoeɛ nso de ma yɛ kɔmhyɛni Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Nyankopɔn n'ahummɔborɔ ne n'asomdwoeɛ nka no. Ɔne ne fiefoɔ ne ne sahabafoɔ nyinaa. Ɛfi ne so de ba malamfoɔ a wɔn kura Islam bɛsi ɛnnɛ kɔsi atemmuada. Nyankopɔn nhyira wɔn nyinaa. Da ɛnnora, naawɔtwe a ɛbɛtwaa mu no, yɛ malam akasa bebree ɛfa yɛmfa yɛn ho ntwere Nyankopɔn, yɛmfa yɛn ani nto Nyankopɔn so. Ɔsɛ Nyankopɔn ankasa na ɛka kyerɛɛ ne kɔmhyɛni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sɛ, fa wo ho twere nea ɔte ase da biara no a ɔnwu da no. Fa w'ani to no so na fa wo ho twere no. Ɛsɛ sɛ wode wo ho to nipa so, wode w'ani to nipa so a, nipa deɛ owu. Ebia time a ɛbɛhia wo koraa a wobɛhwehwɛ no bi koraa na ɔnwuiɛ nso na ɔyare. Enti fa wo ho to deɛ ɔte ase da biara no a ɔnyare, ɔnwu, ɔte ase daa no. Ɛsiane sɛ Nyankopɔn nim sɛ wiase no a yɛwɔ mu no, ɔhaw ne abɛbrɛsɛ bebree wɔ wiase mu ha. Ɛsiane sɛ yɛ kɔmhyɛni na wohu sɛ ɔno ankasa ne fiefoɔ koraa amma no ho antɔ no, ɛne kafirifoɔ no a atwa ne ho ahyia no ɛha no bebree. Nti Nyankopɔn hyɛɛ ne ma, ɛhyɛɛ ne den sɛ ɔmfa n'ani nto deɛ ɔte ase da biara no a ɔnwu da no. Na sɛ ɔde ne ho twere Nyankopɔn a, biribiara nni hɔ a ɛbɛhia no, na biribiara nni hɔ a ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛha no. Ɛsiane sɛ Malam aka akɔsi sɛ, ɔse, sɛ wode wo ho to nipa so a, nipa ɔno ankasa mu no, ɔntumi nyɛ biribi maa ne ho na watumi ayɛ bi ama wo. Enti mɛmfa wo ho nto nipa so, fa w'ani to Nyankopɔn so.
Ɔse saa asɛm Nyankopɔn ka kyerɛɛ kɔmhyɛni nso ɛwɔ hɔ de ma yɛn. Sɛ ahenni na wohwehwɛ o, sɛ sika na wohwehwɛ o, sɛ awoɔ na wohwehwɛ o, biribi a wohwehwɛ biara no, fa wo ho to Nyankopɔn so. Nya gyidie wɔ Nyankopɔn mu, na hunu sɛ ɔno Nyankopɔn na ɛbɔɔ wo baa wiase. Ɛnyɛ wo pɛ na wode baa wiase, ɛnyɛ wo tumi na wode baa wiase. Ɔno Nyankopɔn na ɔbɔɔ wo baa wiase no, onim deɛ ɛyɛ ma wo. Enti fa w'ani to no so na fa wo werɛ hyɛ no mu. Na biribi a wohwehwɛ biara no, hwehwɛ firi Nyankopɔn hɔ. Ɔno na ɔwɔ deɛ ɔbɛtumi de ama wo. Sɛ wokɔpɛ biribi firi onipa hɔ a, nipa no bɛtumi de ama wo nso na akɔyɛ ɔhaw bi de ato w'anim ɔkyena bi. Ebinom pɛ awoɔ a, wɔntwɛn Nyankopɔn na wɔn nenam abosom ase, wɔn nenam Kramofoɔ atorofoɔ no ase. Sɛ yɛka sɛ Mallam a, Mallam no egu ahoroɔ mmienu o, yɛnhunu sɛ Mallam no yɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ, Mu'allim ɔyɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Na wɔn a wɔte dan mu wɔbɔ ahwea mu no, wɔn yɛ bokafoɔ, wɔn nyɛ Mallamfoɔ. Enti dodoɔ no ara yɛte ase sɛ yɛka sɛ Mallam a, na kyerɛ sɛ wokɔ deɛ ɔte dan mu ɛbɔ ahwea mu a, wɔn no wɔn yɛ abosomsomfoɔ. Wɔn ne abosomsomfoɔ nyinaa yɛ ade korɔ. Mallam ne deɛ onimdeɛni a ɔkyerɛkyerɛ. Sɛnea ɛyɛ ma yɛ sister panin ɔkyerɛkyerɛ yɛn no, ɔno na ebetumi afrɛ no Mu'allama, sɛ onim na ɔkyerɛkyerɛ yɛn. Mallam no ase kyerɛ yɛ ɔkyerɛkyerɛfoɔ. Ɛna Mallam aka sɛ yɛnhunu nsorosoroeɛ a ɛda bokafoɔ no ne mallamfoɔ no ntam. Ɛnyɛ obiara hɔ na wosɔre kɔ, ɛna mehia sika. Biribi a ehia wo biara no, hwehwɛ firi Nyankopɔn hɔ. Nyankopɔn na ɔbɛma wo deɛ nhyira wɔ mu, deɛ ɛbɛma wo asomdwoeɛ. Ɛna ɔka sɛ nti biribi a ɔsɛ agyidiefoɔ no a ɔmo twaa mu kɔɔɛ no, sɛ ebinom bɔ ɔmo ho pɔ bɔne, na sɛ ebinom bɛka kyerɛ wɔn sɛ, hɛ, mo te ha, ebinom asusu bɔne de afa mo ho o, na ɔmo sɛ, ɛɛ, yɛde yɛn ho atwerɛ Onyankopɔn no a ne
Hayy rayayye.
Onyankopɔn no a ɔte ase mmere biara no a ɔnwu nkɔ baabiara no, yɛde yɛn ho atwerɛ no, yɛnya gyidie wɔ no mu. Sɛ ɔmo nyi ka saa asɛm no sɛ yɛde yɛn ho atwere saa Onyankopɔn no na ne nhyira ɛbɛsom yɛ bo no, wobɛhu na ɔmo ho atɔ ɔmo. Biribi nni hɔ a saa nkurɔfoɔ yi bɛyɛ afa ɔmo ho a ɛbɛka ɔmo. Na ɔmo anya gyidie nso wɔ Nyankopɔn mu koraa mɔ. Hɔ no so na Nyankopɔn ayɛ dɛ asa abɔ ɔmo ho ban, biribi bɔne bia nka ɔmo. Enti no, yɛn nso yɛmfa yɛn ho ntwere Nyankopɔn na yɛnya gyidie wɔ Nyame mu. Sɛ wonya gyidie wɔ Nyame mu a, obiara nni hɔ a ɔbɛdwene wo ho biribi bɔne a ɛbɛka wo. Ɛna womfa w'ani nto nipa so, womfa wo werɛ nhyɛ nipa mu. Biribi a wohia biara no, wohia firi Nyankopɔn hɔ. Nti sɛ Nyame de ma wo a, wonim sɛ ɔno na ɔde ama wo. Wamfa amma wo nso a, wonim sɛ ɔno ɔnim deɛ enti a ɔmfa mmaa wo. Nyankopɔn ɔma yɛ gyidie daa. Ɛna Mallam asan de yɛn kɔɔ na ɔse ɔmo nso a ɔmo mfa ɔmo ani nto Nyankopɔn so na ɔmo nya awerɛhyɛmu wɔ Nyankopɔn mu, ɔmo no nso ɔsɛ wode wo ho to nipa so. Ebinom bɛ nipa no bebree de ɔmo ho ato nipa so.
Mamata.
Ɔmo de ɔmo ho ato ebia owufoɔ. Obi ka sɛ ɔse yɛgye nhyira fi yɛn nananom a ɔmo ewu kɔ no hɔ, anaa obi a wawu kɔ ɛna n'ani da no so anaa ne werɛ hyɛ ne mu. Mallam ase yɛnyi yɛn adwene mfiri saa onipa no a wawu kɔ no deɛ, ɔte ase no, wantumi anyɛ deɛ ehia wo nyinaa amfa ama wo. Sɛsi a wawu kɔ no, deɛ na obetumi ayɛ ama wo? Ɔntumi nyɛ wo hia de mfa ama wo. Nyankopɔn na ɔbɔɔ wo bɛɛ wiase. Deɛ wohia nyinaa, hwehwɛ firi Nyankopɔn hɔ.
Na yi maimaita nan ce kaman dogara ba da kan Allah ba biyu ne. Gudan shi kenan, wasu su suna dogara kan mamata da turu, da neman arziki wurin waɗannan mamatan nan da turu. Sa'an nan suna neman a ba su kariya, bi ma'ana a kare su, a kiyaye su da su da 'ya'yansu da arzikinsu. Kagan suka tashi ba su rokan Allah she mamatan ko kuwa turaye, da kuma neman ceto. Kowane lokacin wani abu na samun su, su suke kira. Kamar da yau yan wayenmu Christian, in me shi zai faɗi, Jesus, in me shi zai tashi, Jesus. Mu kuma nan akwai wasu yan uwanmu aka nan ne su ta kiran Shehu, Shehu. Kuma nan ganga shirkil akbar ne. Kana tarayya babba. Shi yasa na biyun shi, wasani at-tawakkul fil asbab. Wa wasu kuma su suna dogara ne kan sababi wanda yake bayyane kuma adi. Tawakkulinsu, dogaransu ba kan Allah ba, kan me? Asbab, wasu ababa, sababi. Kama ya tawakkal al makhluq, kamar wanda ke dogara bisa kan halitta. Alhali la ta'atul makhluq fi ma'siyatil khaliq. Ba dogara kan halitta Akan bisa kan ma'aliki. Shi sa alitta, kai alitta, ni ma alitta, ba mu dogara kan juna. Wasu su suna dogara ne bisa kan halitta. Da yake me, waɗannan halittun nan Allah wai me, fima ja'alahu Allahu biyadihi min ar-rizq aw daf'i al-adha wa nahwi dhalik, fa hadha naw'u shirk al-khafi wa huwa min ash-shirk al-asghar. Kaga mutum ko shugaban shi ne ya sa masa ne kowane lokaci, shi bai kuma ga kaman bayan wannan mutum nan akwai wani abin dogara mai ƙarfi da ya kamata ya saya kai, sannan dai ya bi shugaban da neman wani taimako wurin shi, ya san ko shugaban ya taimake shi, abin ya fito wurin wa? Wurin Allah. Su waɗannan nau'in sanin ga, su suna dogara ne kan asbab, kan ababa, suna neman, suna gani kamar wani ga shi zai mini, wanga shi zai bani, wanga shi zai ban. Kamar mutum ya je hospital, a ce ya jiki, in ba don na je doctor ba. Doctor kuma bai ya baka lafiya, inda shi Allah bai baka lafiya ba. Shi yasa kowane lokaci ko ciwo ne ya same ka, aka taimaka, sai ka ce alhamdulillah, ka gode ma Allah, domin shi Allah nan shi ne wanda ke warkar da kai. Inda ma wurin shi ne ciwon ya fito, to warkarwan ma wurin shi ma zai fito. Yasa wasu nau'in na biyun nan, bangare na biyun nan, su suna dogara kan asbab ne, kan mutane, misali doctor, ko kuwa mai bashi abinci, sarkin shi kenan, Allahn shi kenan. Shi bai kuma san kamar ana dogara bisa kan wa? Allah kuma ba. Na.
Malama gu so ɛrekyerɛkyerɛ yɛn. Ɔse saa nkurɔfoɔ no a wɔde wɔn to nipa, wɔn ani to nipa so, wɔmfa wɔn ho nto Nyankopɔn. Ɔse wɔn gu ahoroɔ mmienu. Wɔn a wɔdi kan no na wɔde wɔn ho ato awufoɔ so, nkramofoɔ so, abosomsomfoɔ so. Biribi ahia no a, ɔkɔ bosom fie akɔpɛ. Ɔsɛ ebinom koraa mpɛtea a ɛhyɛ no koraa no, ɔwɔ gyidie wɔ pɛtea no mu sɛ pɛtea na ɛgye no nkwa. Biribi a ohia biara no, ɔka gu pɛtea no so a, ɔbɛnya. Ɔse daabi, ma yɛnyɛ no saa. Yɛmfa yɛn ho nto Nyankopɔn no a adeɛ nyinaa wɔ no no. Na ɔse wɔn a wɔto so mmienu no nso no, wɔde wɔn ho ato wɔn mpanimfoɔ so. Ɔse obi wɔ hɔ a n'ani da ne panin bi so. Ohu sɛ panin yi, ɔno na ɔyɛ panin a, ɔno na odi n'akyi, anaa ɔno na ɔboa no wɔ nneɛma bi mu nti, ɔno mu na ɔde ne werɛ nyinaa hyɛ. Ohu sɛ saa panin no deɛ ehia no no, panin no anyɛ ama no a, Nyame bi nni baabi a obetumi ayɛ saa adeɛ ama no. Daabi, ma yɛnyɛ saa gyidie no. Ɔse obi wɔ hɔ koraa ɔyare a, ohu sɛ dɔkta na ɛbɛma no ahoɔden. Nya gyidie sɛ Nyankopɔn na ɛde yareɛ no baeɛ. Ɔno nso na ɔyɛ aduro a wobɛnom a wo ho bɛtɔ wo no. Ɔno nso ɛhɔ na ɛwɔ. Obi koraa bɛtumi anom nsuo na ne ho atɔ no. Obi yare na ɔkɔ dɔkta, wobisa sɛ, "Nea dɔkta simesi a, sɛ nka me deɛ nka manyɛ sei o. Ɛnyɛ osimesi na ɛmaa me sei yi a, nka me deɛ manya sei." Ɔse daabi. Saa kasa no nyinaa yɛ kasa a ɛho nteɛ. Biribiara no, yɛmfa yɛn ho ntwere Nyankopɔn. Na yɛnyɛ gyidie wɔ Nyame mu. Na yɛhu sɛ ɔno Nyankopɔn no na ɔyɛ biribiara de ma yɛn. Sɛ ɔde fa nipa so a, na hu sɛ ɔde fa nipa no so sɛ wo nsa bɛka. Sɛ ɛnnɛ naawɔtwe Malama ka, ɔse yɛntu anammɔn. Na mɛnka sɛ w'anammɔn a wotuiɛ no na ɛde ade ko no maa wo. Dabi, sababu, yɛka sababu a, tu anammɔn. Wopɛ sika a, yɛ adwuma. Wopɛ aduane adi a, noa aduane no na di. Sɔre kɔtɔ bra na bɛdi. Ɛhɛn, ɛno ne sababu no. Fa tu anammɔn. Nanso mɛnka sɛ anammɔn no a wotuiɛ no na ɛde adeɛ ko no maa wo. Nyankopɔn no, ne pɛ ne ne hummɔborɔ na ɔde maa wo. Sɛ wobɛtu anammɔn no koraa na sɛ ɔpɛ na ɔmfa mma wo, ɔmfa mma wo. Nti yɛnyɛ gyidie wɔ Nyankopɔn mu. Na yɛngyae sɛ ɔsɛ wobɛhu sɛ Muslimni bi, biribi a ɛbɛto no biara no, ohu sɛ ne panin a odi n'anim no ɛna ɔbɛgye no nkwa. Daabi, ɔpanin no so, ɔno so, obi na ɛbɔɔ no baa wiase, Nyankopɔn na ɛde no baa. Nti ɔno ɔntumi nyɛ deɛ wohia anaa deɛ wopɛ mfa mma wo. Nti yɛnyɛ gyidie wɔ Nyankopɔn mu. Biribi a yɛhia biara no, yɛhia mfiri Nyankopɔn hɔ. Yɛmbisa Nyankopɔn na ɔwɔ biribi a ɔde bɛma yɛn. Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ.
Wai wannan nan tarayya karami kenan, shirkul asgar kenan. Duk wanda ya dogara bisa kan shugaban shi, ko kuɗin shi, ko kai kawowan shi, domin yana kai kawo, yana kaman kai kawowan nan shi zai ba shi kuɗi, bai kuma san kaman Allah shi ne sanadin samun shi arziki ba. Irin na Karuna. Karuna shi da ya samu kuɗin shi, ai ya ce wayon shi ya ba shi. Yasa wangan ga asbabu na biyun kenan, dukkan wanda suke dogara kan wani abu, kan wani sababi, to su san kaman misali yanzu haka, annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yake rayuwa, yake raye, Ana iya zuwa a neme a yi wasila da shi, a neme ya yi roko, ya neme musu wani taimako, she ya roki Allah, she Allah ya bi ta kanshi ya karɓi musu roko. Ta yanzu bayan Annabi ya rasu, shin Annabi yana da wani abin da kuma zai yi muna kuma? A'a, yanzu ya riga ya bar duniya. Amma har yau mutanenmu musulmai in suna roko, she su ce da albarkan Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam. Nan nike son mutane su mai da hankali. Annabi lalle kuwa mai albarka ne, ya rayu da albarkan shi, kuma ya wuce ya tafi. Yau ko me muke nema sai mu neme shi direct wurin Allah. Shi yanzu bai iya yi ma mu komi, bai amfanar da mu komi, ya amfani ya tun bar muna, ya bar muna hadisan shi da za mu doki mu yi aiki mu yi amfani da shi. Amma mu nemi wani taimako wurin Annabi, na kamar da wasu kuma ke ce na rantse da kabarin babana, mutum zai yi rantsuwa ma she ka ga yana rantsuwa da kabarin baban shi, ko yana rantsuwa da Ka'aba, to wane ne Allahn Ka'aba? Ko kuwa yana rantse da Yasin. Wasu ababen ga da muke yin ga duka bai taso ba. Muna yin haka muka bar Allah tanka muna tarayya, wai wannan na yana rage tauhidin mutum, yana rage imanin mutum. Shi yasa nan biyun ga duka ba shi cikin rayuwarmu, ba hore mu da waɗannan duka ba. Dogara kan mamata, dogara kan turaye, dogara kan zobe, dogara kan laya. Mutum kaga yana tafiya cikin hullan shi, ya sa laya ciki yana tafiya da shi. Subhanallah, subhanallah. Kai wannan mutumin nan, tun da ka dogara kan laya, kan shi kuma za ka mutu inda baka tuba ba. Kuma ka mutu kan wannan laya, ka mutu shirk. Kai dan shirki ne, kai mushiriki ne. To mushrikai kuma ba su da mazauni she wuta, Allah ya kiyaye. Yasa jama'a, in muna cikin mu tuba, in ba mu ciki ma to mu nisar da irin waɗannan ababen. Kowane lokaci in kana faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah, ba wani sarki, ba turu, ba boka, ba holy water, holy water da kuke faɗi, ba komi. Wallahi she Allah. Kullum kira Allah, ba wani damuwa ba ne, ba ki biyan kuɗi. Idan wani azma ko damuwa ya same ki, yi alwala, ki zo ki yi raka'a biyu, ki gaya ma Allah cikin sujjadan ki. Allah ya fi jin bawa cikin sujjadan shi. Hey, wasu mutane kike tsoron su, gaya ma Allah, Allah ya isan miki su. Allah ya isan miki su. Fargaba kike yi, tunani kike yi, bashi ya au kanki, kina ga ba mai tanyan ki, kira Allah ya biya miki.
Allahu akbar.
Don wanda ya ci bashin da yake niyya kamar ya biya, she Allah ya kawo jarabta ciki, wallahi she Allah ya yi maka mafaka ko ya miki mafaka ki biya bashin nan.
Allahu akbar. Allahu
Hey, yaron ki ne bai ji, ko yaron ki ne ke bin wani hanya, yar uwana, kira Allah, kira Allah, mu kira Allah safiya da marance.
Allahu akbar.
Allah kafin mu mu zo ya jima waɗanda suka wuce gabaninmu, ya biya musu bukatunsu.
Allahu akbar.
Shi yasa muna kira mu da ku duka mu dogara bisa kan Allah. Me muke so mu dogara kan Allah? Menene muke tsoro mu dogara Allah? Shi Allah shi zai nisantar muna da abin da ba mu son gani. Akwai tawakkuli na uku, shine wa amma tawkil الشخص في فعل المقدور عليه فهذا جائز. Akwai wani aiki da za mu dogara bisa kan wani, cikin attajiri ne, yana da kuɗi ya taimake ni, amma ba shi ne abin dogara ba. Wani da ya ja'iz, daidai ne ka nemi taimako wurin wani kan yana da iko ya baka. Ya san wani magani ko ilimi, kamar malumma yana suke nuna muna ilimi, ba Allah zai sauko ya karantar da mu ba. Ga malami na da ilimi, dole ne kai ka je wurin shi ka nemi taimakon ilimin shi ya baka. Wani kuma ya iya sana'a, ya nuna maka ya za ka yi sana'a ka samu arziki. Wannan fi'ilin nan ja'iz, domin suna da iko su baka. Kamar da ake karantar da mutum ai ya zama likita, ya zama dokta, ka zama malami, wannan ja'iz. So walakin laisa lahu annahu yatawakkal alai, amma ba wai ya dogara kamar shi dai ne, shi dai ne.
Shi ne mai baka wannan ilimi, ko shi ne mai baka wannan kuɗi, ko shi ne mai baka ilimin doctory har ka zama doctor, kuma in ba don shi ba da baka zamo ba. La, ba hanya ka dogara bisa kan shi. Kai ka nemi taimako wannan aikin nan jaiz. Wa in wakkalahu bal yatawakkal ala Allah, ya san kaman kan Allah zai dogara. Wa ya'tamidu ala maulahu, ya so ya jingina kan shugaban shi fi taisiri ma wakkalahu fi. Na'am, kan abin da Allah ya dora mishi ko abin da Allah ya bashi, za ka iya ka jingina don ya ka samu, amma ba shi ne wanda ake dogara bisa kan shi ba. Kin fahimci ko? Eh, mu ma'ana mun yi mu neme kan mun dogara kan wasu su ba mu abin da muke buƙata na duniyan mu, amma ba su ne ke yin waɗannan ababen ba. Na'am.
Malam a twe adwene de ba prɛko pɛ. Ɔse twɛre no a yɛmfa yɛn ho ntwere Nyankopɔn, yɛnyɛ gyidie wɔ Nyankopɔn mu. Ɔse ɛnyɛ sɛ ɔɔka sɛ ebia me ho akyere me, me nua bi wɔ bi, anaasɛ me panin bi wɔ bi, ma menkɔpɛ mmoa mfiri no hɔ, daabi, nyɛ saa na ɔkyerɛ. Ɔse fa wo ho twere Nyankopɔn no. Biribi hia wo sɛ, oh, me nua yi, mekɔ no hɔ a, mekɔsu kyerɛ no a, ɔbɛboa me. Kɔkɔsu kyerɛ no na ɔmmoa wo. Na ɛno no nkyerɛ sɛ wode wo ho atwere no sɛ ɔno ne Nyankopɔn ɔbɛgye wo nkwa. Dabi. Sɛ nimdeɛ bi na ɔwɔ a, kɔkɔpɛ nimdeɛ no bi wɔ no. Ɔse sɛ nipa nkɔpɛ nimdeɛ a, sɛ nka obi ntumi nyɛ doctor, ɛna obi ntumi nyɛ malam. Ɛsɛ sɛ ɔmo nyinaa ɔmo kɔsua firi ebinom hɔ, ɛna ɔmo huiɛ na ɔmo nso ɛyɛ dɛ, ɛde yɛ adwuma. Na mmom deɛ ɔpɛ akyerɛ ne sɛ, ne nyinaa akyiri no, fa wo werɛ hyɛ Nyankopɔn. Ɛsiane sɛ, sɛ malam no koraa kyerɛ wo, na sɛ ɔno Nyankopɔn no ɛnhyira so a, ɛntumi nyɛ nhyira mma wo, ɛntumi nyɛ hwee mfa mma wo. Bebree kɔ doctoring course ayɛ doctorfoɔ nso, Nyankopɔn nhyira nni mu no, ɛntumi anyɛ hwee amfa amma wɔn. Bebree esua Qur'an no ehu anim ne akyire nyinaa, ɛnso sɛ Nyankopɔn nhyira nni mu a, ɛnyɛ mfasoɔ mfa mma wo. Enti deɛ ɔka ne sɛ, yɛnyɛ gyidie no wɔ Nyankopɔn mu, yɛnyɛ awerɛhyɛmu no wɔ Nyankopɔn mu sɛ Nyankopɔn no, deɛ ɔno Nyankopɔn no bɛhyira so no, ɛno na ɛbɛyɛ nhyira ama wo. Mamfa wo ho nto nipa no so, mfa w'ani nto no so sɛ ɛnyɛ osimesi hɔ na mɛkɔ a, mennya. Okay, ɔwɔ nimdeɛ no anaa ɔwɔ sika no, kɔkɔpɛ firi no hɔ. Na mmom deɛ, mfa wo werɛ nhyɛ ne mu sɛ ɔno ne sika no a ɔde bɛma wo no. Sɛ nipa no ma wo billions koraa na Nyankopɔn nhyira so a, ɛnyɛ nhyira mfa mma wo. Nipa no kyerɛ wo Qur'an ne anim ne akyire ne deɛ ɛkeka ho nyinaa, na ɔno Nyankopɔn no nhyira so a, ɛnyɛ nhyira mfa mma wo. Nti biribi a yɛpɛ biara no, ɔse biribi na akyere w'adwene, biribi na ehia wo a, sɔre anadwo. Sɛ yɛka sɛ Nyankopɔn se sɔre na memmoa wo a, ɛyɛ a saa asɛm no yɛnte aseɛ. Wote hɔ, biribi ɔhaw bi aba wo so, na wo nua bi aba, ɛyɛ sɛ Nyankopɔn koraa ɔse sɔre na ɔno Nyame mmoa wo? Dabi. Ɔse sɔre na memmoa wo no, sɔre anadwo na bɔ mpaeɛ. Yɛ wo nafila sɛ raka mmienu koraa a yɛ, na srɛ ɔno Nyankopɔn no, ne hummɔborɔ mu no, ɔbɛhyira wo. Ɔde deɛ ehia wo no bɛma wo. Na mmom nyɛ sɛ sɔre kɔ kramoni bi hɔ, anaa kɔ ɔsɔfoɔ bi hɔ, anaa kɔ ɔbosomsomfoɔ bi hɔ. Seesei ɛkɔduru ama seesei a yɛn Muslimfoɔ no koraa no, baabi a yɛnam koraa ɛɛhu. Muslimfoɔ bi so yɛnka, yɛn werɛ fi sɛ wiase no, yɛbaeɛ no koraa yɛde yɛn nsa du na ɛbaeɛ, yɛbɛkɔ nso yɛmfa hwee mfa nkɔ. Yɛpere wiase no sɛ yɛbɛnya wiase biribiara. Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ. Ama yɛnenam baabi a ɛmfata sɛ nka yɛbɛkɔ akɔfa hɔ nom. Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ na yɛnya gyidie pa wɔ Nyankopɔn mu.
Malam na faɗi cewa fi'lul asbab la yunafi tawakkul. Yani aiki da mutum zai tashi ya bi hanyan sababi. Kamar da Allah ce, "Ja'alna li kulli shay'in sababa." Allah wai ya sanya komai da sababi. Wai fi'lul asbab, aikin sababin, kamar mutum ya tashi dogara kan wani aiki ko wani abu ko wani malami ko wani dokta, bai tunkuɗe tawakkul. Bai, la yunafi tawakkul, yani bai tafiyar da dogara. Kana asbab amma kuma tawakkulinka na bisa kan Allah. Koko kike sayarwa, kin san Allah shi zai baki nasara. Abinci kike sayarwa, wake, tuwo, menene, kina yi, kina neman Allah. Shi yasa ka ga wasu mutanen kirki, Allah ya sa mu cikin su.
Amin ya Rabbi.
Kamin su fara sana'a, she su zo wuri wasu malamai, malami ko malam kaza, zan yi wani aiki, zan yi wani sana'a, zan fara sana'a, ina neman addu'a wurin wa? Wurin Allah. Waɗanga su ne masu dogara bisa kan Allah. Amma kana dogara, kana kamar kai Abin da saboda ka samu kuɗi, ka tashi za ka dafa ka sayar, to in kai wasa wurin cinikin ka ma ya yi basa. Shi yasa nan asbab bai share tawakkuli bisa kan Allah. Kamin ka tashi da sababi, to ya zamana kamar akidanka, imaninka na gaya maka kamar Allah shine wanda zai taimake ka ka samu nasara cikin lamarinka. Shi yasa wai mutane sun rabu kashi uku a cikin asbab. Mutane sun rabu kashi uku, jama'a mu ji. Faminhum man yunkiruha wa yara anna fi'laha yunafi tawakkul. Wai wasu kuma ma, wai wasu cikin su, cikin uku nan ɗaya suna kin fi'lil asbab nan. Fi'lil asbab, wa faminhum man yunkiruha wa yara anna fi'laha yunafi tawakkul. Wai yin asbabun nan ma, wai wasu suna gani kamar wannan nan ya tafiyar da dogara bisa kan Allah. Fa hadha jahlun azim. In ji malumma suka ce, malami ya ce, wanga jahilci ne mai girma. Mutum ya tashi ya nemi taimako a taimaka mishi. Wai wannan nan wasu su sun ki, bi ma'ana ka ce kai ka dogara da Allah amma ba ka da wani asbab, kana nan dai ne. To Allah zai sauko da lamarin nan ya kawo maka. In kuɗi ne, Allah zai fude zingilin ka ya sauko maka da kuɗi. To kaga nan wasu kenan suna sunan an zarge su, sunan wai sunan jahal azim wa da'ufa fil aql, kuma rauni, sun samu rauni cikin ankulansu. Kamar ya mutum da ya zauna bai neman asbab, bai neman wani aiki, bai tashi neman wani taimako ta wani kowane bangare. Dole mutum ya tashi, amma dogaran shi kuma na nan. Bisa waɗannan nan ba su cikin maganganun da muke faɗi. Wa minhum man ya'khudhu biha wa ya'tamidu alaiha, wa hadha shirk yunafi aw yanqusu min at-tauhid. Wa wasu kuma su sun ajiye fi'lil asbabun nan, dole ne a tashi a neme taimako wurin kowane ne, amma kuma suna dogara kan wannan. Bi ma'ana sunan ba su dogara kan Allah, ai kan aikin su kaɗai suke dogara. To wannan kuma nan yunafi aw yanqus, wai yana rage, yana tafiyar da, yana share imaninka, kuma yana share, wa hadha shirk. Wa wannan tarayya ne, yunafi, yana share imani, aw yanqus at-tauhid, ko ko ya rage maka tauhid. Bai yiwuwa ka tashi ke dai aikin da kake kan shi dai ka dogara, ke baka dogara kan Allah. Allah ne first, sannan aiki. Shi yasa mutane biyu, bangare biyun ga dai ba son su. Na uku, wa minhum man ya'khudhu bil asbab wa yatawakkal ala Allah ta'ala wa ya'lamu anna as-sabab la yufidu illa bi idhnillah, illa bi idhnillahi ta'ala. Wa hadha huwa al-haqqu alladhi sara alayhi al-anbiya wa atba'ihim bi ihsan. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Wai na uku, su rike asbab, sun tashi, sun neme, sun yi aiki, sun nemi taimako ko wurin wane ne, wurin doktoci ne, magunguna ne, an nemi taimako, amma an san wannan asbabun nan, sun kuma yi dogara bisa kan Allah madaukakin sarki. Kuma suka san kamar anna sabab, sababi kadai, la yufid, bai yin amfani. In tashi kawai dogara bisa kan aiki da nike yi, bai yin amfani face da izinin Allah, face da son Allah, face da izinin Allah, sannan lamarin nan ya yi. Su kuma na uku nan manufansu kenan. She malumma suka ce, wa hadha huwal haqqu alladhi sara alayhi al-anbiya. Wa wannan shine gaskiyan nan da annabawanmu da manzannanmu suka bi, hanyar da kowa ya bi kenan. Wa atba'ahum bi ihsan, da waɗanda suka bi bayansu da kirki, da aikin kirki. Kaga na uku shi ya kamata mu yi. Mun tashi da asbab, mun rika asbab, mun yi aiki a kwana ba mu te mu zo muna kai kawowa da, amma tare da dogara bisa kan Allah, tare da neman taimakon Allah, tare da ba mu nasara. Shi yasa kullum addu'o'in bayin Allah na da yawa. Allah taimake mu. A cikin aurenka, she ka dogara da Allah. Ka ce Allah ya sa ma aurenka albarka. Bayan shi in ka haifu ga yara, Allah ka suna kira Allah ne dare da rana. Shi yasa bayin Allah muminai, bayin Allah musulmai, ku bar addu'anmu da dogaronmu bisa kan Ubangiji madaukakin sarki. Aurenka ba zai yi nasara ba, wallahi, she ka dogara bisa kan Allah. Kuma ba dogara kal ba, she ka bi dokokin shi.
Shine asbabun nan. Yanzu bayan ka dogara da Allah, ka ciyar da matanka yadda Allah ya gwada, ka tufar da ita, ta yi ciwo ka kai ta asibiti, ka aje ta wuri wanda yake nasasse, kuma ka bata kwanciyar hankali, kuma ka bata ci da sha. Lokacin kana roƙon shi, shi zai ta sauko maka da duk abin da kake nema cikin aurenka. Haka haifuwar yara, yau ga muna ganin su. Ni aka malamin makaranta ne, ina ganin wasu yara kamar ubannin nan sun yi me, sun yadda sun ihimali ya'yansu, sun haife su ɗaya ne, amma kula da ya kamata su kula da yaran har su gina yaran, yaran su zama mutane na ƙwarai, yaran zama shugabanni na ƙwarai, wata rana babu shi. Kana ga yaro na nan da ne ya kwana gidan shi, shi ya tashi da yana ji da abin da yake ji da kulawa, ya yi sallah, wani aboki yake bi, ba shi. Asbab na nan, mun bi asbab, amma tare da tawakkul alallah. Shi sa nan na ƙarshen ga su ya kamata mu dube su, don sunan sun bi tafarcin annabawa, suka bi tafarcin manzannai da waɗanda suka bi bayan su, su sahabai da mutanen kirki. Jama'a, Allah ya sa muna cikin su.
Amin ya Rabb.
Mun riƙa asbab, amma tare da me? Tawakkul. Mun riƙa aiki, mun nemi taimako, mun yi yadda Allah ke so, sannan Allah da kanshi ya sa mana annu cikin lamarin nan.
Allahu Akbar. Da malama si malama tuyafo otuyafo ɔse ebi nyɛ sɛ nipa yɛka sɛ fa wo ho kyerɛ Nyankopɔn anaa nyɛ gyidie wɔ Nyankopɔn, fa w'ani to Nyankopɔn so a, ɛnyɛ sɛ yɛka sɛ mɛntu anammɔn biara, ɛsiane sɛ ebinom no wɔ hɔ a ɔmo sɛ yɛde yɛn ani ato Nyame so, yɛde yɛn ho ato Nyankopɔn nti ɔntu anammɔn biara, ɛmpɛ mmoa biara mfi obiara hɔ anaa ɔntu anammɔn biara.
Nan da mu
Ɔse daabi, ɛnyɛ saa na Nyankopɔn pɛ. Ɔse tu anammɔn, nanso fa wo werɛ hyɛ Nyankopɔn mu na fa w'ani to Nyankopɔn so. Ɛna ɔse ɔmo a ɔmo tɔ so mmiɛnsa no, Ɔmo nipa ahoroɔ, ɔmo gu ahoroɔ mmiɛnsa.
Mutane uku.
Ɔsɛ ɔmo a ɔmo tɔ so mmiɛnsa no, ɔmo tu anammɔn, nanso ɔmo de ɔmo werɛ hyɛ Nyankopɔn mu. Biribi a ɔmo pɛ biara no, ɔmo nim sɛ obiara nni hɔ a ɔwɔ tumi a ɔbɛtumi de ayɛ ama ɔmo gye ɔno Tumfoɔ Nyankopɔn no.
Su na yan farkon nan su sun ce ka tashi kan asbabun nan bai da kyau, su ba su yarda da shi ba.
Ɔmo ɔmo di kan no, ɔmo ngye sɛ nipa bɛtu anammɔn koraa. Mɛntu anammɔn koraa, wo deɛ biribiara ne a fa w'ani, wo deɛ nya gyidie wɔ Nyame mu no pɛ, ɛno na ɛbɛboa wo. Na malama sɛ daabi.
Jahil azim.
Ɔse ɛno de deɛ ɛyɛ ayɛ sɛ obi a wandwene ankɔ akyire bi saa. Daabi. Ɔse fa w'ani tu anammɔn, nanso fa wo werɛ hyɛ Nyankopɔn mu. Ɛhɛn, fa w'ani to Nyankopɔn so. Ɛnyɛ sɛ wobɛ de w'ani bɛto Nyankopɔn so na wote dɛm. Nyankopɔn bɛma wo sika koraa a, wobɛyɛ adwuma na woanya sika. Anaa bi a nnɛ menni sika, o menkɔ me nua yi hɔ nkɔpɛ mmoa. Ɛhɛn, na kyerɛ sɛ woatu anammɔn no, na ɔno Nyankopɔn so ayɛ dɛn na ɔde ama wo. Na sɛ wote dɛm na bi a ɛkɔm de wo, wansɔre ankɔpɛ kɔtɔ aduane, anaa wansɔre ankɔnoa aduane, wote dɛm sɛ ɛkɔm de Nyame, Nyankopɔn na ɛma me aduane nni. Ɔse daabi, biribiara yɛ anammɔntuo. Wotu anammɔn no a, na Nyankopɔn so ayɛ dɛn na ɔno nso aboa wo. Ɛna ɔse saa anammɔn, saa adeɛ no na akɔmhyɛfoɔ a ɔmo di nkan no.
Na biyu, su kuma sun ce su sun riki asbab, amma kuma suna dogara kan asbab, su ba su san Allah ba. Amma su suna ga kamar aiki shi zai ba su, kai kawuwansu shi zai ba su, neman su shi zai ba su, su ma dogaran su kenan. Su sun yarda kamar su tashi suna kai kawo wannan shi ne. Amma ba su yarda da wannan kuma ya rage tauhidi, ya rage musu imani. Na.
Ɔsɛ ɔmo a ɔmo di kan no, ɔmo no, ɔmo de ɔmo ani ato Nyankopɔn so, nanso ɔmo angye anammɔn kora tu ndi. Na ɔmo a ɔmo to so mmienu no so, ɔmo tu anammɔn no, nanso ɔmo hu sɛ ne nimdeɛ ɛna ɛbɛma no, n'ahoɔden ɛna ɛbɛma no, ne sika ɛna ɛbɛboa no. Ɔmo ngye Nyankopɔn kura ndidi sɛ Nyankopɔn na ohyira biribi so ɛma ne yɛ nhyira. Kyerɛ sɛ ɔno ne sika no, ɛno na ohu sɛ mimi wɔ sika bebree nti me sika bɛtumi ayɛ biribi ama no. Ɔso woyɛ saa no a, na wo gyidie so ate koraa.
Don ba su dogara kan Allah.
Na kyerɛ sɛ wonni gyidie sɛ woamfa w'ani anto Nyankopɔn so. Ɛna woanyɛ gyidie so sɛ Nyankopɔn na biribiara wɔ no. Ɔse ma yɛnyɛ ne sɛ ɔmo a moto so mmiɛnsa no, ɔmo a ɔmo di ana Nyankopɔn diiɛ, ɔmo de ɔmo ani to Nyame so, ɛna ɔmo san tu anammɔn so. Ɔmo gye di sɛ wotu anammɔn so a, ɛno so bɛboa. Ɛsɛn sɛ Wode w'ani to Nyankopɔn so na woantu anammɔn a, wo biribiara nwie pɛyɛ. Nti wode w'ani to Nyankopɔn so nya gyidie wɔ Nyame mu a, tu anammɔn. Ɔmo a ɔmo tɔ so mmiɛnsa no, ɔmo gyee Nyame diiɛ na ɔmo san tu anammɔn. Ɔse saa na agyidiefoɔ no a ɛtwaa mu kɔɔ no, akɔmhyɛfoɔ no, ɔmo yɛɛyɛ. Ɔmo de ɔmo werɛ hyɛɛ Nyame mu no nso no, ɔmo san tu anammɔn. Na biribiara wie ɔmo pɛyɛ. Nyankopɔn hyiraa ɔmo, ɛma ɔmo biribiara yɛɛ sɛnea ɛsi fata. Nti yɛn nso yɛnya gyidie wɔ Nyame mu. Yɛmfa yɛn ani nto Nyame so na yɛntu anammɔn. Na yɛyɛ saa a, inshallah, biribiara nso bɛwie yɛ pɛyɛ. Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ.
To nan muke roko Jalla wa Ala ya ba mu fahimta, ya bar mu fahimci addininmu yadda ya kamata.
gyidie wɔ Nyame
Muna roƙon Jalla wa Ala ya ba mu fahimta addininmu, ya kuma bar mu tambaya, kamar da aka faɗi mana cikin Alkur'ani sama girma, ayan ga yana nan kullum ana faɗi, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Wa mu tambaye mazauyan ilimi, masu ilimi da suka yi kokari suka nemi ilimi suka samu, muka tambaye su mun gane. Yar uwata, in dai kika ce kominki duka za ki dogara kan Allah, ko baka dogara kan Allah, dan wana, ka zalunci kanka. Ka zalunci kanka, kuma ka yi hasara duniya, kuma ka yi hasara lahira. Kominka bai tafiya. Na taba samun wani ya zo zai rent wani abina. She ya biya ni ya kare, sai na ce to ya yi addu'a. Wai shi bai yarda da addu'a ba.
Subhanallah.
Na'am. Akwai waɗannan mutanen su ba su addu'a. Wai tun da Allah ya halicce shi, shi ya san abin da zai bashi, shi ya san abin da ba zai bashi ba.
Allahu Akbar. Subhanallah.
She na yi mamakin shi, kuma da yake nan ya yi tafiya ya komo, yake wannan magana. She magana ya shige min duhu. Wallahi ina gaya miki ga, ina faɗi muku ga. Wai shi bai addu'a, su ba masu addu'a, me za su roki Allah? She na yi mamaki, shi sa akwai mutane a gidan duniya suna rayuwa ba su roko. To ai baka roko hasara ne. To abin da ma ya zo ya neme wuri na bai yi amfani.
Allahu Akbar.
Bai yi amfani ba. Ba da juma ba no abin ya fita hannun shi.
Allahu Akbar.
Yasa jama'a, ku bar mu tashi. Ba abin da ya gagare Allah. Ba abin da ya gagare Allah. Komai muke so mu roki Allah. Abin da kike so roki Allah. Ya ba wani, kika gan ya ba wani, ke baki samu ba. Koma ki roki Allah ya baki. Tun dare bai yi ba. Na wani da safe, na wani da rana, na wani marance. Shi yasa jama'a, mu bar jan ido kan abin da ba namu ba. Mu bar jan ido, mu bar damuwa, mu doki komai mu ba Allah. Abin ga ina son ko ke ma tashi, kika tashi shine asbabin nan Allah ya baki. Shi yasa jama'a mu yi hankuri, maganganu na duka ya saya nan cewa me, idan muna tare da Allah kuma mun imani da shi, kuma muka san shi ya halicce mu, shi ya san abin da ya kamance, in bai baki ma, watakila bai kamance ki bane. In kuma ya baki, ya ga kamar watakila shi ya kamance ki, ko ko bayan shi akwai jarabta. Yasa ku bar addu'a ya mana yawa. Yan uwaye na musulmai, maza da mata, Allah ya muna katari duka mu baki daya. Allah ya fahimtar da mu da addinin mu. Allah ya kara mu kar ya rage mu. Allah ya ɗaukaka mu kar ya kaskantar da mu. Kaga mutane suna neman kaskancin ka, amma she kaga lokacin ma Allah zai ɗaukaka ka. Kaga mutane suna maka rowa wa ba su baka, she lokacin kuma Allah zai baka. He, mutane kai ba su neman ka inda suke, to ashe ma su suna korin ka kenan, ka tafi inda Allah alherin ka yake. Yasa jama'a ku bar mu fahimci Allah, mu gano Allah. Shi yasa ce, "Fa'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni kaifa ta'buduni." Wa mu san shi, mu san ayoyin shi, mu san ya Allah nan yake a cikin af'alin shi, a cikin komin da yake aikatawa, sai mu yi imani da shi. Da wannan da mu samu tsiran mu duniya da lahira. Ina gode ma Allah, kuma a tashan ga da muke ciki, muna roƙon Allah ya nare.
Amin.
Suna kokari, suna kokari yadda za a yi a samu TV wanda za a ta kallon al'umma da ba su da phone su duba cikin online TV ga. Suna kokari su fito da wannan TV. Allah ya taimaka musu.
Amin ya Rab.
Ubangijinmu Allah ya saya musu.
Amin ya Rab.
Suna neman a yada addinin Allah ne. Suna neman a yadda a tafiyar da addinin Allah. Saboda fasadi ya mamaye ma duniya. Kuma musulmi ka samu dama ka saulara ko ka samu dama ka nema ilimi, domin da wannan zai fishe ka. Al-ilmu nur Wal ilmu izzun wala yanaluhu illa dhil. Ilmi iko ne, ilmi aske ne. In kana da ilmi yana lighting ka, kwananka duk inda kake. Yasa jama'a, Allah ya kara mu.
Amin.
Inda muka yi kuskure wurin mu ne, inda muka faɗi kuma daidai Allah ne. Ubangijinmu Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin fade-faden mu.
Amin ya Rab.
Ubangijinmu Allah ya bar mu da kanmu dogara bisa kan Allah, sannan waɗanda muke gaya ma. Allah bar duka masu aiki da tankwa cikin kuɗi, gishiri cikin kuɗi, he masu ce an yi mini ne, masu ce an bata mini ne, mutum ya ce kama an bata min lamarina, mutum wai an kashe mini aure na, wai wasu kuma su ce wai aifuwa na, wasu suka riƙe aifuwa na. Yar uwata, wanga duka shirki ne, duk mai wanga duka yana tarayya da Allah. Allah muke roko jalla wa ala ya fidda mu duka baki ɗaya, da 'ya'yanmu da zuri'anmu baki ɗaya, danginmu duka, Allah cire kowa cikin bata na basira.
Amin. Amin ya Rabbi.
Ya Allah, mun roke ka jalla wa ala ka shirye da mu. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin ya Rabbi. Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin. Amin.
اللهم أعنا ولا تعن علينا.
Amin.
اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وأكرمنا ولا تهنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Ya Rabb.
آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Malam Yusuf, muna maka addu'a, Muna roƙon Allah mu ga ranar aurenka.
Allah ya karba. Jalla wa ala. Amin.
Muna maka addu'a, Ubangijinmu Allah kawo matanka kusa.
Ya sa albarka. Amin.
Mu zo mu yi maka aure, ka zauna da matanka, ka kawo iyalanka, Allah Ubangiji ya taimake ka.
Amin. Amin ya Rabbi.
Sannan ana gaida masu tashan ga tun kan Khalid al sauransu, Ubangijinmu Allah ya kare mu da su.
Amin.
Mu kuma Allah ya kare mu da su duka baki ɗaya.
Amin ya Rabbi.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya karba.